السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أفضل خلق الله حبيب إله العالمين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد
وعلى آل الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. يا أحباب رسول الله صلى الله عليه وآله، ya masu ya manzan Allah da iyalan gidansa tsarkaka da sahabbansa managarta, barkanmu da sake saduwa a wannan darasi na mai tarin albarka na tafsirin Alkur'ani mai girma, a inda muke karanta wannan sura mai albarka ta Ma'ida, Suratul Ma'ida. Muna darasi ne a cikin ayoyin nan masu albarka ta 75 zuwa 77, a inda muka fara akan Annabi Isa, muke magana dangane da mahaifiyarsa, wa ummuhu siddiqa, kan cewa Allah ta'ala ya ce mahaifiyar Annabi Isa siddiqa ce. Ai anna man takuna lahu ummun hamalathu fi rahimiha, wanda ya zama yana da mahaifiyar da ta ɗauke shi a cikinta. Wa man yakunu mutajan ila kasirin min al'umur, wanda yake kasancewa mabukacin da yawa daga cikin al'amura, fa kaifa yumkinu an yakuna ilahan, ya za a irin wannan ya zama ubangiji? Summa idza kanat ummuhu siddiqa, sannan idan mahaifiyar shi ta zama siddiqa, fa zalika li'annaha hiya aidan ala khatti risalati al-masih alayhi salam, saboda ta kasance a khatti na saƙon Annabi Isa, munsajimatun ma'ahu, ta dace tare da shi, wa tudafi an risalatihi, tana difa'i, tana ba da kariya wa saƙonsa. Lihaza, don haka ne, faqad kana abdan min ibadillahi almuqarrabin, ya kasance ɗaya daga cikin bayin Allah makusanta. Fayanbagi Allah yuttakhaz ma'budan, to ya kamata ka a ɗauke shi abun bauta, kama huwa sa'idu bainal masihiyyin, kamar yadda shi aka fi sani tsakanin masihai, allazina yakhda'una amama tamasilihi ila haddil ibada, wanda za ka gansu sun sassaka gunkinsa suna kankan da kai kamar kai kace suna bauta mishi. Wa marratan ukhra yushiru alqur'anu ila dalilin akhar, za mu ga Alqur'ani yana wata ishara zuwa ga wani dalilin, yankin rububiyya anil masih alayhi salam, yana kore kasantuwan Annabi Isa ɗaya daga cikin iyayen giji. Fa ya kulu, Allah ta'ala ya ce kana ya kula ni ta'am, ai da Annabi Isa da mahaifiyarsa na Maryam dukkansu sun kasance suna cin abinci. Wannan sifa ce kuma na mabukata. Fa hadha allazi yahtaju ila ta'am, wannan da ke da bukatan abinci, walau lam yatanawal ta'aman li'iddati ayyamin, da ce ba zai bai ci abinci ba na wasu kwanaki, ya da'ufu anil haraka, zai kasa motsi, zai zama cikin rauni. Kaifa yumkinu an yakuna rabban, to a irin wannan zai yi ya zama ubangiji? Aw yaqribu bir rabb, ko yuqranu bir rabbi, ko a gwama shi da ubangiji, a ce Allah ya haɗu da shi. Wannan gullancin mutanen musu bar shi. Wa fi khitamil aya, a ƙarshen ayan da isharatu wudu hazihi ad-dala'il min jiha, za mu ga wata ishara a bayyane da Allah subhanahu ta'ala ya ci gaba da yi ta wani ɓangare, wa ila inadi ula'ika wa jahalihim, da kuma taurin kan wayannan da jahilcin su, min jihatin ukhra, ta wani ɓangaren. Fa yaqulu, Allah ta'ala yana cewa unzur kaifa nubayyinu lahum al-ayat. Wayannan wayanda suka dage duk da hujjojin da ake gaya musu kan cewa Annabi Isa ba dan Allah ba ne, Annabi Isa ba Allah ba ne. Unzur, ka lura, kaifa nubayyin lahum al-ayat, yadda muke bayyana musu ayoyi da hujjoji da dalilai. Summa unzur anna yufakun, kalli ya ake karkatar da su daga gaskiya zuwa bata. Wannan karkacewan ɗaya daga ciki, idan mutum ya zama na ya ɗauki addini a mabani ba yana yin shi don neman yardan Allah wani, abin da yake zama da shi kenan. Abin da ake buƙata ga mutum ya yi addini don neman yardan Allah, shi yana so ya isa zuwa ga mahalicci ne na gaskiya kuma ya dage. Irin wannan ne Allah ya alkawarin shiryar da su. Wallazina jahadu fina Lanahdiyannahum subulana. Sawan addinin Kirista suke ko a wani addini ma suke, ko a cikin musulunci a ɓangarori makarantun musulunci daban-daban, in kana abin da kake yi ne saboda neman yardan Allah, don neman isa zuwa ga addinin Allah wanda Allah ya yarda da shi, to lallai sai ka samu wannan ɗin. Kuma da za ka mutu akan abin da shi ne hujja ta isa zuwa gare shi a wajenka, to Allah zai karɓi wannan a wajenka. Wannan shi ne bahasin da Allah subhanahu wa ta'ala ya isa zuwa ga muhaqqiqai na malamai suka isa zuwa gare shi. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Kaga Allah subhanahu wa ta'ala alqur'ani duk lokacin da wa'anda alqur'ani yake magana da su akan aqidun su munana suka kashe, sai ya ce to ka gaya musu me hujjar su akan abin da suke, inda gaske suke yi, ku kawo hujja. Addinin musulunci shi ke kira zuwa ga hujja. Amma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Kai kira zuwa ga sabili rabbika, ba a ce sabili rabbil alamin ba. Alhali Allah ya san Ubangiji ɗaya ne, ubangijin talikai ɗaya ne, amma saboda kowa akwai yanda yake kallon wane ne ubangijin, sai Allah ya ba shi dama ya ce kai kira zuwa ga hanyar Ubangijinka da kai imani da shi ne ubangijin. In za ka yi, ka yi da hikima da kyakkyawan wa'azi. Hikima a nan dalili da hujja. Kuma in za ka yi jayayya, ka jayayya da su billati hiya ahsan, da abin da ya fi kyau shine hujjoji da tattaunawa da ba su daman su saurare ka, da rashin baka kanka kai kadai ke da gaskiya. Za ga Allah subhanahu ta'ala ya san annabi shine mai gaskiya, suratul Zumar. Amma Allah subhanahu ta'ala ya gaya wa annabi a wajen tattaunawa, ka gaya musu qul in wa inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubin. Ka gaya musu ko dai mu ko ku ɗaya na kan gaskiya kuma ɗaya na kan bata. Annabi yana shakkan shi akan kan cewa shi ke kan gaskiya ne, amma bai ba kan shi ba a wajen mujadala. Amma za ka ga wasu tun farko a cikin musulmi wanda su ne fitina a ƙasanmu, su ne fitina a duniya. Duk inda ka ga da yawon musulunci ana zubar da jinin musulmi daga wannan koyarwar ne. Sun ba wa kansu hakika ita kaɗai, kuma duk wanda bai fahimci yadda suke fassara ba, yadda suke tunani ba, to in sun sami iko za su kawar da samuwar shi. Wannan kwakwalwar annoba ce, za ta isfiyarin addini ba naka ba ne, ba kai ake wa addini ba, Allah ake wa. Kuma da dalili ne bayi Allah ne ke da haƙƙi ya hukunta su. To shi ya ba su dama cewa in kana da hujja da dalili za ka yi tsira a lahira. Abin da ake buƙata wannan shi yasa a nan gurin Allah ta'ala yana ta magana da su cewa kalli irin hujjan da ake kawo musu, kalli bayanai, amma kalli yadda suka dage, suka karkace, suka ƙi sauraron gaskiya. Me yasa? Saboda sun riga sun gina kansu akan ba za su buɗe kwakwalansu su lura da gaskiya ba. Kuma wannan yana mai da mutum a ƙarshe ya gane gaskiya ya ƙibi ko da zai shiga wuta. Da yawa daga cikin waɗanda suke faɗa da Malam Abdul Jabbar da aka zalunta, aka rufe mishi masallaci, aka hana shi karatuttukan shi, za ka samu abin da suke kekkina. Yau me yasa malamai suka dinga gudu? Shekaran jiya na ga an sauke wani bidiyo clip, kuma ba su so su sake shi ba 'yan social media Ashabul Kahfi, sakamakon ya yi waya da wani malami a Sokoto ne. Malamin nan ya fito yana ta kurari, shi kaɗai ya ishe shi. Sannan bai tsaya a haka nan ba, ya dinga kambama kansa cewa ya yi hayaki fidda na kogo ko saboda haka babban nasu ya fito, dama shi ne hayaki. Kuma da ya fito din ya dinga ce min akar makalla, dole ko ina a ce min akar makalla. Sai ta bayyana ba inda ya ce mishi akar makalla, shi bai san an ɗauki wayar ba. Yan social media dama da suka ɗauka sun kasa haƙuri, da suka ga ya cika baki ya faɗi maganganu, ya yi ƙazafi, ya yi ma malamin ƙarya, sai suka saki magana. Sai ga magana ta bayyana, ya ji kunya sosai. Sai wasu kuma a Kano suka dinga cewa me yasa su malamin bai yi magana da su a waya ba, inda gaske ne zai je na neman wani malami, alhali su ne ba su san an yi magana da wani dokto ba a gadon ɗaya.
Nan take aka saki murya, sai gashi shi ma zaka ga da girmamawa ya dinga cewa akar makalla. Wallahi sai dai in mutum jahili ne, wallahi ko hassada ta ɗebe shi. Duk wanda yake sauraron Malam Aljabbar zai san duk inda malami ya kai ya kai. Sai dai mutum jahili ne, to jahili dama ai baya iya gane malami. Saboda haka su malaman, shi kanshi wancan malamin na Sokoto da ya ce mishi, ya ce suna na Abdul Jabbar Kabara, sai ce sai ce malam. A lokacin shi ya fara. To amma shi wannan na Kano da yake ya fi sanin shi fiye da na Sokoto, ya yi ta maimaita akramakallahu. Tare da saɓani a gefe haka afurta shi suna yi. Amma tun da ya yi karatu ya san mutumin nan, kuma dukkan reference ɗin da ya yi bincika ya isa zuwa gare shi, kuma littafi ne. Malami nawa ne yake ta'alifi a lokacin da yake ta'alifin kuma yake zuwa ya karantar da abin da yake wallafawa? Akwai profesoshi a jami'o'in, in sun isa su zo su kalubalance shi mana akan luga da bahasi na ilimi da suke yi. Kuma akwai wahabiyawan da ba sa son shi, amma ya gagare su ilmiyan a samar da wani bawa a cikin ƙasar Hausa, mumini musulmi a wannan gidan yana yin wani aiki wanda duk duniyar musulmi suna buƙatar aikin, amma saboda hassada irin na malamai, wai shi ake son sai an taushe shi. Wallahi duk ɗan siyasar da ya shiga faɗa da wannan bawan Allah, in yana da masu gaya mai gaskiya su gaya mishi, don wallahi sai Allah ya wulaƙanta shi, wallahi sai ya shiga cikin kabar kana. Akwai hadisin kudusi, manzo Allah ta'ala yake faɗi ta yawon manzon Allah, man adali wali faqad azantuhu bil harb. Wanda ya ƙoƙarin zai gaba da waliyi na, wallahi ni na imani wannan mutumin waliyi ne. Akwai wani babban shehi, shine shugaban Tijjaniya a garin Togo, yana da zawuyoyin shi, ya shekara 19 a ƙasar nan a Najeriya. An haife shi a Ghana amma ɗan asalin Togo ne, yana da zawuyoyi da yawa a Ghana, kuma shine chief imam, kuma shine shugaban Tijjaniya. An yi hira da shi a Kibla FM kusan awa 3. Mutumin nan yake faɗi, ya ce wallahi shi abin da ya fahimta, Malam Aljabbar waliyi ne daga cikin waliyai da Allah yake son ya amfani da shi wajen haskaka wasu da yawa su shiga aljanna, wasu kuma masu taurin kai su shiga wuta ta hanyar wannan bawan Allah. Ya ce akwai yan uwana yan Tijjaniya da yawa da suke da matsala da shi saboda me? Saboda wasu abubuwa. Ya yi ta faɗa akan gullanci, an samu yan hakika da suka dinga gullanci, har wasu aka same su a Afawa a cikin birnin Kano, wani ya ce shi akan shehi ne zai iya zuwa Madina ya fito da gawar annabi ya tattaka shi. Wasu su sun yi haka fa. Akan yi musu raddi ne maganganun da bata musu rai, ya ce yan uwa yan Tijjaniya da yawa suke jin haushi, saboda haka suka shiga suka haɗa kai tsakaninsu da waɗanda suke zagin iyayen annabi suke ce musu yan wuta, su ma can suka yadda suka yafe waɗanda suke zagin Allah da masu sukan annabi, suka haɗa ƙarfi da ƙarfe tan a karya wanda suke da an yana zagin sahabbai. Menene zagin? Ya ce musu in sun isa su zo a haɗu su fitar mishi da inda ya zagin. Ga sunan duk gayyasu kuma shi kaɗai, shi kaɗai. Yau a irin duniyar yau wannan bawan Allah gaskiyar shi ta fito ba ta fito ba? To wallahi yanda a duniya ake ƙura mutum ka iya gane mai gaskiya da mara gaskiya, haka a lahira fa isa da yake. Wasu mutanen saboda inadi kamar wayannan masihai da yawa wallahi sun gane hujjojin da Qur'ani yake kawo wannan suna fahimta, amma mafi yawansu sun tsaya ne kawai saboda mun gada. Bature ne kake tsammanin yake da kiki ba zai iya gane cewa ba yanda za a yi mutum ya zama Allah ba. Ya za a yi mutum ya zama Allah? Da irin rayuwarka da shi iri ɗaya, ka ci ka sha buƙatuwa, ya za a yi? Taurin kai ne yake hana irin wannan. To wasu da yawa da yanzu suka kafe sun san wasu mutane a tarihin musulunci, duk da ana ce musu sahabbai, amma sun zalunci annabi, su suka zubar da jini 'ya'yan manzon Allah. Sun san wa'annan din, kuma annabi ya yi ishara a kansu, ya tabbatar, kuma Allah ta'ala saboda mu'ujiza da karaman manzon Allah sai zama na abin da ya tabbatar din, duk da wa'annan sun yi mulki daga baya, amma ba su iya hana wa'annan hadisin wanzuwa ba.
Cewa a cikin sahabban ma'aiki akwai 'yan wuta. Ba malami na musulunci da isa inkarin wannan fa, babu. In ya isa gani a garin nan ya zo mu tattauna da shi, mu tabbatar mishi a cikin sahihan littattafan musulunci wa'inda Allah manzon Allah ya ishara. In ko ana maganan Alkur'ani ne malam, babu iyaka, babu wata al'umma tun daga kan Annabi Adam ala nabina wa alihi alaihi salam har zuwa ƙarshen annabawa manzon tsira da aka tsarkake al'ummar aka ce musu ma'asumai gaba ɗaya, babu. Wani malami daga cikin malamai ya taɓa zuwa garin nan, Sheikh Abdul Jalil, farkon zuwan su da Sheikh Saleh. A lokacin nan shi yake gaya mana almajirin Malam Tijjani Zangon Bare Bare ne. Sheikh Tijjani Zangon Bare Bare dukkan sa'o'i ne da su Sheikh Nasiru Kabara, su Sheikh Mai Hula, duk wayannan manyan. Shi yake gaya mana, yace Malam Tijjani a karatu yake ce musu Allah ta'ala ya rufa wa al'umma manzon Allah asiri da babu wani annabin da zai zo bayansa. Ya ce wallahi da a ce akwai wani littafin da za a saukar bayan manzo da wani annabin zai zo, ya ce wallahi abubuwan tonan asirin da za a yi magana na al'umman annabi da irin kutun gwila da taɗe annabi da kisan gilla da al'umman annabi suka yi wa zira'an annabi, in aka dinga hakaito su a cikin littafin Allah da babu, ba dan an rufe wahayi ba, ya ce da kare ba zai ci ba. Da duk tarihin abin da ya faru a al'ummun baya sai ya zama wasa. Wani irin kisan gilla ne ba a yi wa al'umman annabi ba? Sai da ta kai ma sharifi, kai mu ma mun riski sharifai na ɓoye cewa su sharifai ne. A cewa mutum sharifi ya ce a'a ni ba sharifi ba ne, saboda taƙiyya. Kowa yana alfahari da gidansu, amma gida irin na annabi sai daga baya har wasu masu ƙaryar shariftaka suka zo suna yi. Amma asalin sharifai gidajensu da ɓoyewa suke. In ka ga yaro da guru to silsilar shi ne, da an haife shi za a sa silsila tun daga kakansa sunan shi, ko ba za a gaya mai mai ba. In aka haifi yaron sai a ƙara da sunan shi, sai a haɗa da dukkan sunayen wa'annan kakannin, shi ne gurinsu. Da haka aka dinga wanzarwa. Sai da ta kai ma ɗaya daga cikin 'ya'yan Imam Kazim, jikansa ya aure a wani ƙauye a Iraki. Matar shi ta yi ta yi ba ta san gidansu ba, a san silsilar shi da asalin shi ba. Sai da lokacin da ya ga ya kama rashin lafiya sai wasiya ya ce to idan kuka je Madina ku yi ƙoƙari ku bincika ina ne gidan da aka yi wa wahayi, ina ne gidan annabi, to ku yi sallama ku je da 'ya'yana ku ce to gawa ne, shi ne ɗan wane, shi ne ɗan wane, shi ne ɗan wane. Sai a lokacin matar da iyayenta da dangin suka san wannan jikan annabi ne. Haka al'umman musulmi sharifai suka bazu aka kore su a duk duniya. Me ya kawo sharifai? Ka bincika tarihinsu a ƙasanmu da suke nan. Ba ƙabilu yau da ba a samu sharifai ba, matuƙar babba ce. Har a Turawa akwai sharifai. Hatta gidan sarauniyar Ingila ana suna cewa gidan nan suna da dangantaka da Adarisa, wanda asalinsu Hasaniyin ne daga abin nan sharifan da suka zo daga Lebanon, su suka je suka kafa gwamnatin Ingila. Wasu su saboda takiya suka tashi a Kirista ma. Kun gani na Ingila nan kisa ka ce kai ba ka da alaka da addini ya fi sauƙi da a ce kai dan annabi ne. Al'umma annabi suka yi mishi haka nan. A yi tsammanin za a ci gaba da yi har yanzu wasu su ɗauki gabaran wai za su ci gaba da kare wa'ancan azzaluman da suka kashe 'ya'yan annabi, su yi amfani da 'yan siyasa a irin Najeriya da aka ba wa kowa 'yancin addininsa. Mu ga Kano ana son a sunnanta wata shaidana wanda in aka bari sai ya yi sanadin wargaza Najeriya. Ya kamata dattawa su ba wa irin wayannan gwamnonin shawara su daina shishige a cikin al'amarin addinin mutane. Abubuwan da yake faruwa na matsalolin rayuwa da mushkilar da siyasar Najeriya ta haifarwa da talaka, ana ta mutuwa, wasu koran ma'aikata, ga halin da al'umma suke ciki.
Mutum zai iya haƙuri da yunwa, amma wallahi ba zai haƙura akan aƙidarsa da addininsa ba. Ba zai yadda a salwantar mishi da lahirarsa ba. Ba zai yadda ba ya zama ya yi ɓatan ɓakatantan, ba duniyar kuma ba me ba lahira. Wasu mutane malami ya ƙure su da dalilai da hujja, a yi magana a shelanta wa duniya, a zo ku zo in kun isa a tattauna, a sa rana, a sa waye, kowa shiru kake ji. Sannan a ci gaba da rufe wa wannan mutumin baki, a saki waɗanda ke su kansa. Bai kamata shugabanni ba waɗanda Najeriya ta dame su, dattijan da Najeriya ta dame su, ya kamata su shiga fitintunan tsaro da suka dame mu a ƙasar nan. Ya kamata a arewacin Najeriya su zakata daga haka nan. Tsarin mulkin Najeriya ba kowa daman ya yi bayanin abin da ya fahimta, ya tara waɗanda suka yi imani da wannan. Haka muka ji duk lauyoyi suke fitar da bayani dangane da shari'ar constitution na Najeriya. Ko me kai imani da shi zaka bautawa, ba wanda ya isa ya hana ka. Kuma kai baka isa ka hana mutum furtawa ba, amma ka isa ka hana kanka saurararsa. Ba inda aka ce dole sai ka saurare shi, haƙƙin da kake da shi ka hana kanka jin saƙonsa. Yau a cikin kowace jiha a nan, waɗannan da muke faɗi a ƙur'ani hujjoji dangane da muna kiransu zuwa ga addinin musulunci, amma aƙidar su mun isa mu hana su na cewa Allah uku ne? Mun isa? Ba wani wanda ya isa. Haka ƙasar nan take, kuma wannan ɗin shi ne samun lafiyar mu a irin wannan ƙasar da Allah subhanahu ta'ala ya bamu. Saboda haka a nan gurin Allah subhanahu ta'ala yake magana, yake maimaitawa unzur fil aya. Allah ta'ala yana maimaita kalmar unzur fil aya tawjihin lin nazar ila jihatayn. Zaka ga Allah ta'ala yana maimaita wannan ne saboda kallon abu zuwa ga fuskoki biyu. Na ɗaya, ila dalail alwadih alkafiya, yana ishara zuwa ga dalilai waɗanda suke mabayyanu cikakku, li kulli shaksin, ga kowane mutum, wa ila raddil fi'l salb al muhayyir al musir lil ujub. Hakanan ana raddi na aiki wanda ke da ban mamaki, wanda ke rudarwa, al musiru lil ujub, wanda yake ba wasu lil ajab, yana ba mutum ma mamaki wannan al'amarin, as-sadir min haula, wanda wa'annan suke yi. Wali kai yukammilu al-istidlal as-sabiq, don a cike kaba hujjan da ya gabata. Tastankiru ayatu taliya ibadatahum al-masih. Za mu ga ayan da ta biyo baya tana inkarin bautawa masihi da suke, Annabi Isa, ma annahu ya'lamuna anna lahu ihtiyajatin bashariya, tare da cewa sun san Annabi Isa yana da bukatu na dan adam, wa innahu la qudrata lahu ala daf'i darar an nafsihi. To Annabi Isa baya da ikon tunkuɗe wa kansa cuta aw naf'iha, ba zai iya amfana kansa ba. Fa kaifa yatasanna lahu daf'u darar an al-ghayr aw naf'ihim? Mutumin da zai iya tunkuɗe wa kansa cuta ba, ya za ya tunkuɗe wa waninsa ko ya amfanar da waninsa? Allah ta'ala yake cewa: qul ata'buduna min dunillahi ma la yamliku lakum darran wala nafa'a. Ka gaya musu, ata'buduna min dunillah, yanzu za ku bauta wa wani Allah, ma la yamliku lakum darra, wanda baya mallaka cutarwa gare ku, wala nafa'a, haka amfani bai amfanar, baya iya wa kansa amfani, balantana ya amfanar da ku. Baya iya amfanar da kansa, sannan ba zai iya hana kansa cutuwa ba, balantana ya hana ku. Fa kasiran ma ta'arrada haula'i wa atba'uhu lil adha. Yace da yawa irin wayannan mutanen da mabiyansu sun fa auka cikin cutarwa, ala aidi a adaihim, a hannun makiyansu. Walaula anna Allah shamalahum bi lutfi, da ba dan Allah subhanahu wataala ya gane su da lutufinsa ba, lama sata an yakhtu khutwatan wahida, da ba su iya tafiya ko da taki ɗaya ba su tsira. Saboda haka addinin Allah har kullum Allah ne yake ba shi kariya. Wala yansuranna Allahu man yansuru. Allah ta'ala shi yake taimakawa wanda ya taimaki tafiyarsa. A tsawon tarihi zaka samu annabawa da masu bin annabawa raunana ne.
Kuma waɗanda ke adawa da haddin annabawa sun fi su ƙarfi na zahiri, amma sai kaga waɗancan sun zama kabaru kana, ko ba haka ba ne? Ba a lissafin su, ba a labarin su, amma su waye suka kafa tarihi, su waye suka wanzu? Annabawa da mabiya annabawa. Saboda haka littafin Allah da tarihin addini yana maimaita kansa. Ba kawai Allah subhanahu wa ta'ala yana kiyaye mutuncin waɗannan da suka bi annabawa ba ne, har a rayuwarsu ma kaga sun rayu cikin mutunci. Ba dole ba ne su zama sun fi kuɗi, sun fi kowa waye, amma za su samu natsuwa. Kuɗi daban, natsuwa da kwanciyar hankali daban. Akwai mutanen da sun mallaki komai na duniya amma sun fi kowa rashin kwanciyar hankali. Ko kwanaki ina magana a darasin mata cewa a Kano wani ya taɓa gaya mana, wani kawunmu, cewa akwai asibitin kintsatsu. Kun san kintsatsu? Masu ƙarancin hankali, ban san in ce mahaukata. To akwai likitoci da wasu su zaka gane suna duba wasu manyan hamshakan masu kuɗi ne, saboda wani lokaci idan riba ta zo ƙazamai, mutum zai iya fita daga hayyacin sai ya karɓi magani, kamar yadda in asara ta tashi zuwa. Abubuwan ne suke cikin ruɗu kullum, cikin lissafe-lissafe. Wasu su ba sa iya bacci sai an musu allura baliyon ma in ya sha ba zai iya bacci ba. Sai kaga kai kuwa talaka ba abin da ya dame ka. Wasu ma a lokacin zafi kaga ya fito da tabar mashi ƙofar gida, ko ya sa ya share shi yana kwance. To irin wannan natsuwar da kwanciyar hankali ba kowa ake haɗawa duka ba. Za ka samu natsuwa shekarun da za ka yi ka rayu. Akwai wata magana da na ji wannan mawaƙin yana yawan yin ta darasi, Ɗan Maraya Jos, yana sarrafa duniya, yana magana akan mahimmancin mutum ya yadda da abin da Allah subhanahu wata'ala ya bashi. Yake cewa da agogon sule 30 da agogon kwabo 30, ko in wannan ya ba da loto daidai, wancan ya ba da loto daidai, in za a yi kira su duk sai ka ji sunan su duk agogo. Sannan da mutumin da yake da gida kaza, komai yawan gidan, a ɗaki guda kakan kwan, a loto guda, a gefe guda, a gado ɗaya, a gadon ma ba dukan shi za ka faɗi saboda girman ka duka cika gadon ba. Haka nan wanda bai da komai gida guda za ya je kwana. Wannan ɗin mutum ya san rayuwa haka take, to bai kamata saboda waɗannan abubuwan mutum ya sarrafa ya sadaukar da aljannarsa da lahirarsa saboda wannan ƙasƙantacciyar duniyar ba. Abubuwa da yawa shi yasa na fi jin tausayin ɗan siyasa shugaba da za a yi amfani da shi saboda ya kare duniyar wasu. Su wayannan malaman da ake shiga musu faɗa, wanda aikinsu ne su zo su fito na fito da irin su Amir Wa'izin, suka ƙi, sai ga su an rufe bakinsu da dalili, bari su yi amfani da ɗan siyasa. To wannan ɗan siyasa za su cuta. Na farko sun sa shi ya yi ha'inci, ya ci amanar ƙasa, ya saba tsarin mulkin Najeriya, sannan kuma a bisa zalunci, saboda mutumin da aka zalunta shi ke da gaskiya, a hukunta shi ba tare da an ji bakinsa ba. Duka tsarin dokokin duniya ba yanda za a yi makiyin kai kai karar kai zama shine shaida, alkali bai saurare ka ba, bai baka daman kare kanka ba, kuma makiyin kan da ya kawo kararka kuma shine shaida, kuma a hukunta ka. A duk duniya ba a yin haka. Yaushe za a mai da mu ƙurunin wusta sai a wannan karnin na 21? Kaga duk mutumin da ya sa kanshi cikin wannan, ya sa kanshi faɗa da Allah, duniyar shi sai Allah ya wulaƙanta shi, wallahi zai samu fuskantar matsala. Shi yasa na daɗe ina cewa in irin wannan mutumin yana da masu faɗa mai gaskiya, wallahi san shi muke yi, Allah ya sa su gaya mai gaskiya. Ina da irin wannan yanayin, ban san in ga mutum ya shiga halaka, sai in dinga tausaya mai. Duk abin da nake so kaina ba yaban kai ba, yana ɗaya daga cikin matsaloli na wanda ni kaina na san ina da wannan matsala ɗin. Saboda manzo ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗayan ku baya cikin imani sai ya so ma ɗan uwansa abin da yake so kansa. Wallahi haka ne yasa nake son ma irin wa'annan shugabannin.
Kan kasta auka ramin da wallahi sai sun yi kuka tun a rayuwarsa ta duniya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ganar da su da mu baki ɗaya. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وأجل فرجه. الله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أفضل خلق الله حبيب إله العالمين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآله وعلى آل الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين.
محمد.
يا أحباب رسول الله صلى الله عليه وآله، ya masu ya manzan Allah da iyalan gidansa tsarkaka da sahabbansa managarta, barkanmu da sake saduwa a tafsirin wannan aya ta 75 zuwa 77 ta wannan sura mai albarka ta Suratul Ma'ida. Mun ji abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake magana akan irin taurin kan da wasu mabiya addinin Masih suka yi, da yanda Allah subhanahu wa ta'ala yake ta mamaki kan ya aka yi irin wayannan mutanen da hankalinsu da komai suke bautawa wanda baya iya mallakan cutarwa ko amfanar da su. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana misali cewa da yawa daga cikin irin wayannan mutanen sun samu kansu cikin cutarwa ta hannun makiyansu, da ba dan Allah subhanahu wa ta'ala ya game su da luɗufinsa ba, da ba za su iya rayuwa ba daidai da taki guda. Wafin nihaya, a ƙarshen wannan aya ɗin Allah ta'ala yuhazziruhum min an yazunnu anna Allah la yasma ma yataqawwaluna aw la ya'lam ma yakununa. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsoratar da su cewa kasi tsammani Allah subhanahu wa ta'ala bai jin abin da suke faɗa ko kuma bai san abin da suke ƙudircewa ba. Allah ta'ala ya ce wallahu huwa sami'ul alim, Allah shi mai ji ne ko masani. Mimma yulfitu nazara, ɗaya daga cikin abin da ke jan hankali, anna mas'alata kaunil masih alayhi salam basharan za hajatin madiyya jismaniya, cewa matsalar nan na kasantuwan Annabi Isa mutum wanda yake da bukatu na jiki, wa hiya ma yastanidu ilaiha alqur'anu fi hadhihi al-aya wa fi al-ayat al-ukhra, wanda alqur'ani yake kama hujja da shi a wannan ayan da wasu ayoyin, kanan min akbar al-mu'dilat bi wajhi al-masihiyyin. Yace shine babban matsalar da ake irin kalubalantar masihai da shi, allazina yad'una uluhiyyatihi, wanda ke da'awan allantar da shi cewa shi ma Allah ne. Fa sa'au ila tabriri zalika bi shatta al-asalib, sun yi dukkan ƙoƙari da hanyoyi daban-daban don su ainihin kafa hujja, su ba wa kansu uzuri kan dalilan da yasa suke cewa Annabi Isa Allah ko dan Allah. Hatta annahum ittaru, har sai da ta kaima sun samu kansu a matsayin sun tilasta ahyanan wani lokaci ila alqawli bi sana'iyatil masih, suka mai da Annabi Isa cewa yana da shaksiya biyu ne. Za ka iya cewa kamar identity biyu, amma identity kana faɗin shi abin da yake waje ne ko? Wannan identity yana da wato shi akan kansa a zatinsa abu biyu ne, yana da ɓangarori na mutum, yana da ɓangarori wanda ba na mutum ba. Suka ce akwai janibin da shi mutum ne, akwai janibin da ba mutum ba ne. Sai da abin ya kai su haka. Me yasa suka yi wannan? Suke cewa bal huwa fa huwa min haythu lahutiyatihi, ga abin da suka kira, suka ce ai ya kasu kashi biyu ne, Allahut wa nasut. Wa Annabi Isa yana da ɓangaren lahut, yana da ɓangaren nasut. Wani ɓangaren shi Allah ne, wani ɓangaren shi mutum ne. Yaya ɓangaren lahut ɗin yake? Fa huwa min haisu lahutiyatihi, a ɓangaren da yake ɓangaren lahutiyya, wani istilahi da suka kirkira, ibnullah, to shi dan Allah ne. Bal huwa Allahu nafsu, kai wani lokaci yakan zama shine ma Allah.
Wa min haisu nasutiyati, a lokacin da kuma aka kalle shi a ɓangaren mutuntakarsa, fa huwa jismun wa makhluq, shi jiki ne, abin halitta ne, min makhluqatillah, daga halittun Allah. Wa amsalu zalika min at-tabrirat, da irin wani wa'annan daga tabrirori, allati hiya khairu dalala ala daf'i mantiqihim wa khalalihi, wanda ke nuna raunin hujjarsu da kuskuren abin da suke kafa hujja da shi. Labudda min al-iltifati aidan, kenan a nan dole ne mu maida hankali zuwa ga annal aya ista'malat ma, lokacin da Allah ya ce mal masihu ibn Maryam, ba a ce man masihu ba, alhali ma a harshen Larabci ana amfani da shi ne akan jinsin da ba na masu hankali ba. Man ake amfani da shi ana magana akan mutum da sauransu. Shine a nan gurin yake cewa wani abu da ya kamata a lura, Alkur'ani ya amfani da ma bi makani man a maimakon a yi amfani da man. Wallati tushiru adatan ila ghairi al-aqil, al'ada ta fi ishara zuwa ga wanda ba mai hankali ba, wato ana nufin halittun da ba masu hankali ba. Wala alla zalika yufidu shumul bin nisbati lil ma'budat wal asnam al masnu'a min al hajar aw al khashab. Yace a nan ishara la'alla ake yi zuwa ga dan ya game allolin da ake bautawa wanda ake kirkirar su ko dai da duwatsu ko da itace. Don haka sai Allah ya ishara cewa jazat kazalik, idan har fa yakunu al-maqsud, sai zama abin da ake nufi huwa annahu idza jaza an ya'budu an-nasu makhluqan, idan ya halatta sauran mutane su bautawa abin halitta, jazat kazalika ibadatul asnam, ibadatum lil asnam. In har ya halatta ka bautawa mutum dan uwanka, to wayanda suke bautawa gumaka ma sai ya zama an ce su ma ya halatta su bauta mai kenan. Alhali Kiristoci ba su imani da bautan gumaka ba. لأن هذه المعبودات تتساوى من حيث كونها جميعا مخلوقات, saboda duk wayannan ababen bautan da ake yi sun yi daidai, sun daidaita ta haisiyar kasantuwarsu gaba ɗaya ababen halittan Allah. Wa anna ta'alih al-masih, allantar da Annabi Isa, darbun min ibadatul asnam, wani ɓangare ne na bautan gumaka, la ibadatul ilah, ba bautan Allah ba ne. Al'ayatu tali, ayat da ta biyo baya, ta amuru Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi ba da ittidahi khata'i ahlil kitab, tana horon Annabi bayan ya bayyana cewa ahlil kitab sun yi kuskure fil ghuluwi, a gullancin da suke, an yad'uhum bil adillati jaliya ila ruju'i an sayri fi hadha tariq, cewa manzo ya kiraye su da dalilai a fili waɗanda suke masu ƙarfi, waɗanda za su fito a bayyane kan su koma su bar wannan bautar, wannan hanyar da suka riƙe ba mai kyau ba ce. Qul, Allah ta'ala ce ka gaya musu, ya ahlal kitab, ya kuma abota littafi, la taghlu fi dinikum ghayra al-haqq, kar ku dinga gullanci a addininku, ku wuce gona da iri a addininku ba na gaskiya ba. Inna ghuluwin nasara ma'ruf. Anan malai ke cewa to a nan gurin lokacin da Allah ya amfani da kalman ahlul kitab, kenan an hada hadda Yahudu, alhali bai bayyana cewa Yahudawa suna bautawa Annabi Musa ba. Shine a nan yake cewa inna ghuluwin nasara ma'ruf, gullancin da nasara suke na mayar da Annabi Isa Allah abu ne sananne. Illa anna ghuluwal yahud, sai dai gullancin Yahudu, allazi yashmiluhum ta'bir ya ahlul kitab, wanda kalman ya ku ahlul kitab ya game su, kad yakunu isharatun, zai iya zama wata ishara ne ila ma kanu yaqulunahu anil Uzair, saboda Allah ya gaya mana cewa su ma Yahudu sukan ce Uzair ibn Allah. To ta yi ishara ne a nan ba akan Annabi Musa ba, akan abin da suka kasance suna faɗi dangane da Uzairu. Wa qad itabaruhu ibn Allah, su ma sun ɗauki Uzairu ɗan Allah. Walamma kana al-ghulu yansha'u aksar ma yansha, da yake gullanci yana bubbugowa ne mafi lokaci an ittiba'i dhalina ahwa'ahum, batattu suna bin san zuciyarsu ne. Lizalika yaqulu Allah subhana, dan haka Allah ta'ala yake cewa wala tattabi'u ahwa'a qaumin, kakkubi san zuciyar wasu jama'a, dallu min qablu, wanda dama can su batattu ne, wa adallu kaseeran, sai kuma suka zo suka batar da wasu.
Wa dallu an sawa'i sabil, da batar da wasu sai suka ƙara bata daga hanya madaidaiciya. Anan magana ne akan cewa asalin gullanci ya shigo kiristanci ne ta hanya kamar yadda ake cewa a ƙarnin farko na lokacin zamanin Annabi Isa babu gullanci da wannan ma'anan. Amma lokacin da mutanen Indiya masu bin addinin Hindu, wayanda su kuma suna da aƙidar Trinity, suka karɓi addinin Kirista, sai suka gangaro da addininsu. Ɗaya daga cikin aikin da mujaddadi ya yi, Shehu Usman ɗan Fodiyo, a ƙasar nan kenan. Ya samu kakannin shi da iyayen shi duk musulmi ne a ƙasar Hausa, amma tasirin al'adu da gaske sun so su cutar da musulunci a arewacin Najeriya sosai. Jaddada addini dai ya yi ƙoƙari ba ƙarami ba. Shi yasa za ka samu musuluncin mu albarkacin irin wannan ƙoƙarin da yi, tajdidin shi na ilimi ya fi tasiri. Ya rubuta abubuwa da yawa, ya wallafa littattafai, ya assasa kira. Shi yasa ya dinga bayani littafin shi Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa, duk ya rubuta wannan ne saboda ya kawar da mutane, ya saita su. Shigar da biɗa a cikin tafiya ba ƙaramin hatsari ba ne, kuma idan malamai suka war wannan ya faru, to tafiya kurushewa take yi. Ɗaya daga cikin laifin da wannan mu'assasa ta mu ta Rasul Azam ta yi wa 'yan shi'an Najeriya kenan. Kuka ga babu wata mu'assasa da tasirin aikin ta ya zo a ƙaramin lokaci, wajen shekara 20 ne fa, amma ta samar da tasiri irin wannan. Amma 'yan shi'a da yawansu sun ƙi gani, hassada ta biyo baya. Saboda me? Saboda ta ƙi yadda ta dasa tafiyarta akan son zuciyar da wasu suke son su yi. Na farko, ba ta yaudari waɗanda ta zo ta samu a saha ba, waɗanda suka zama shi'a. Ta samu cewa akwai wasu da yawa daga wata tafiya ne tsawon tarihi, sun fara ta da daɗewa, da gayyarsu sai suka zaɓi su zama shugabansu ya ilanin shi'anci, sai kaso mafi yawa daga cikin suka zama 'yan shi'a. Sai aka yi tsammanin daga zuwan mu sai mu rungume su gaba ɗaya, mu ce mu ma mun shi'ance tare da ku, mu zo mu yi irin wannan. Sai muka ce a'a, bari mu gwada su mu gani, shin da gaske za su zo shi'ancin kai tsaye ne ko za su zo da bakayan irin tunaninsu? Sai muka a'a, suna nan da ɗauke da wancan tunanin. Sai muka ce a'a, to mu kuwa za mu iya ƙoƙarin mu mu tsabtace shi'anci daga dukkan koyarwar da za a ƙaƙaba masa. An so a yi sauye-sauye, ɗaya daga ciki hatta nisfu sha'aban na sahibu zaman, sai da aka tsima a ɗauke shi a kai shi wajen wani mutum. Tsari na marja'iya da shi'anci ta zo da shi, sai da aka ƙoƙarin a karya shi. Mu kuma ba mutanen muke faɗa da su ba, a'a, muna ƙoƙarin kange aƙidan mu ne. Mun daɗe muna cewa ba mu da boda da wata ƙasa wanda 'yan asalin shi'anci ne na gado. Kaga da a ce muna irin Middle East ɗin nan, akwai ƙasashen da sama da shekara 1000 su 'yan shi'a ne. Amma nan Afirka muke, a tsakiyar ƙasar yammacin Afirka, kai hatta can wajen su Tanzania da sauransu akwai Shustarawa. Shustarawa sun fi shekara 1000 da intikali zuwa can yankin fa, wanda asalinsu mutanen Iran ne, kuma da aƙidunsu suka tafi, yawancinsu shi a tun wancan lokacin. Kaga suna da tarihi, amma mu babu. In muka yadda aka gurɓata shi, za mu zama ba mu ga tsuntsu ba mu ga me tarko. Mu ba sunni ba, mu ba shi'a ba. Sai muka ce a ba mu yadda da gayyar soɗi ba. Lokacin da muka zo muka assasa karatunmu da makarantunmu, sun zo ɗu a ranar farko, muka ce musu a'a jama'a, wallahi da yawan ku ba za ku iya ba, saboda mu ba irin mu ba ne ake ja ya zama kawai majority saboda su ke bi mu yi abin da suke so. Akwai mutane da yawa waɗanda malamai suke barin gaskiya saboda mabiya ba sa so. Dole kai ka bi abin da wani yake so, ko da kana cikin mabiyan da kake taimakawa tafiyar, saboda haka ka so ka canza tafiyar tunda kai ba takhassusin ka ba ne, sai mu ce to mun gode, muna fata ka ci gaba dan Allah daure ka ce ni da sharadi ba zan yi ba, sai to Allah ya kawo ni. Dama ba kai muka roki Allah ya kawo ba, mun roki Allah ya kawo wanda zai dafa wa tafiyar, ko ya kawo ka ko ya kawo waninka. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Ko mun rantsi ko mun wahala, Muka yi wa Allah alƙawarin haka za mu kaje, saboda in muka bar irin waɗannan bidiyoyin suka saka a lokacin da muke yin wannan faɗan, mutane da yawa suna jin haushin mu. Mun kullaci, mun samu bakin cin aka kirkiri bid'an tattaki, muka ce duk duniyar Shi'a ba wanda ake wasu Imam Hussein. Ga imamai nan a Iran, akwai Imam Rida, ba a yi mai wannan. A Madina akwai kabarin manzon Allah, akwai imamai huɗu: Imam Hassan al-Mujtaba, Imam Sadiq, Imam Zain al-Abidin, Imam al-Baqir, duk suna nan a Baki'a. Ba wani dan Shi'a. Gashi a Madina kashi 1/3 mutanen Madina duk yan Shi'a ne, ba wanda yake wannan. Dan me a Najeriya za mu bari wani kirkira? Mun kalubalanci wannan, kowa ya sani. A cikin faɗa musu gaskiya don mu cece su ne har yau suke jin haushin mu. Ba mu taɓa damuwa ba. Wasu mun samu mun cece su daga wannan tafiya, ko mun cece su ba, sun bar wannan ɗin sun rayu. Wallahi akwai waɗanda da zagin mu suke yi, daga baya sai kaga mutum ya turo. Akwai wani da sama da minti 30 yana magana da ni akan wani, ya ce wallahi malam, da ba don ko ba da an daɗe da kashe mu a galle su. A ce wallahi da muna cikin shahidan galle su. Ire-iren su suna da yawa waɗanda mun daɗe muna gaya musu babu dalili. To barin gaskiya da rashin faɗanta haka bari addinin a gurɓata shi shine illa. Shi yasa mu bid'a a wajen mu hatsari ce barinta. Amma mushkilar an samu wasu da sunan bid'a kuma suna sukan komai. Su sai suka fahimci addini a baibai, sai suka ɗauka cewa addini ma'anarsa shine ma'anar salaf ɗin, ai shine ka rayu irin rayuwar da mazan jiya suka rayu. Mazan jiya sun rayu ba talabijin. Saboda haka kaga wasu a Afghanistan da suka kafa, Halifa kai ne ka turo min bidiyo ko wani ne ya turo min bidiyo? Eh, ana fasa TV, suna bikin fasa TV cewa wannan arne ne. Kaga wannan arne ne. Salafu salih ba su yi amfani da talabijin ba. Suka kore mata daga asibitoci, ba inda matan sahabbai suka yi aiki. Aka sai wannan kwakwalwar saboda Allah a duniya da haka zaka fahimci addini, cewa dole sai ka rayu irin ta salaf yana nufin a yanayin rayuwarsu ne da fahimta ta addini. A'a, akwai basics, akwai wasu abubuwa, wasu haƙa'iq na addini wanda ba sa canzawa a kowane zamani. Akwai wasu abubuwan wanda wannan adat ne da al'ada, kowace al'umma tana da nata. Irin wannan suna sauyawa da sauyawan zamani, suna karɓar canji. Saboda haka ne ma musulunci bai zo da ƙa'idan cewa komai ka ce mishi sai ka samu nassi. Allah ya ce ka sha fura, Allah ya ce ka ci tuwon dawa, Allah ya ce ka ci, a'a, kullu shay'in laka halal hatta yatabayyana laka annahu haram. Qa'idatul hilliya, cewa komai halas ne har sai nassi ya zo ya haramta. Allah ta'ala ya ce wa sahabbai la tas'alu an ashiya in tubda lakum tasu'ukum. Da haka suka zo suna yi duk abu. Annabi wannan kafa ya halatta, abu kaza halatta, aka ce Allah bai sani ba ne. Ai Allah ya san abin da yake haram, ya san abin da yake haram halas. Dan haka ba kwa buƙatar tambayoyin nan, ku ƙyale su. In kuna yawan tambaya wani abu ya bayyana muku, to zai cutar da ku fa. Duk abin da bayani bai zo ba a shari'a da haramta shi, to halas ne. Wani sai ka je na cewa musabaka. Yanzu na ga wani babban malami daga Sokoto an sa shi yana cewa, aka tambaye shi me hukuncin musabakan Alkur'ani da waliman saukan Alkur'ani, ya ce tambaya kuka, ya ce bid'a. Ya gyara zama, ce bid'a. Ya ce wallahi bid'a ne, na ji suna faɗin kaza kaza. Shekaran jiya kuma na ji wani malami shi ma an sa shi akan cewa sadaqallahu alazim. Balantana mu da muke cewa sadaqallahu alazim azim bayan ka sauke ka gama karanta Qur'ani, ya ce bid'a ne. Kaga wayannan ba su fahimci me ake nufi da asalin bid'a ba. Ba abin da ake faɗi ba ne bid'a. Idkhalu ma laysa fi dini fi dini shine bid'a. Mutum ka shigar da abun da ba shi addini cikin addini, ka addinantar da shi, ya zama wani juzu'i na addini. So abinda wasu suka yi kenan, A ƙarshe suka gurɓata Kiristanci. Suna da addininsu. Lokacin da suka karɓi addinin Kiristiyaniti, sai suka shigo da wannan aƙida ɗin, kamar yadda nan malam yake cewa Allah subhanahu ta'ala lokacin da ya faɗa haka, fi haza isharatun aidan, ya ce a nan wata ishara ce ila ma in aka sati tarihil masihi, akan abin da ya zo a tarihin Kiristanci, iz anna mawdu' at-taslis wal ghulu fi amr al-masih alayhi salam, kan al'amarin Allah uku ne, Trinity, da gullanci akan al'amarin Annabi Isa, lam yakun lahu wujudin khilal al-qurun al-ula min al-masihiyya, bai da samuwa a karnonin farko na addinin Kirista. Walakin indama itanaka ba'd al-hunud wa amsaluhum min abadat al-asnami, lokacin da wasu sashi na India da waninsu suka karɓi addinin Musulunci daga masu bautan gunki, adkhalu fiha shay'an min dinihim as-sabiq, sai suka shigar da wani abu na addinin su da ya gabata. Wayancin suka zo mana daga tafiyar su ta me ikhwaniya, suka shigo da ita shi'anci, muka ce a yau alhamdulillah Allah ta'ala ya taimake mu an bambance shi'anci daban, waccan tafiyar me daban, sai zama na wa'ancan suna da identity biyu, wasu su shi'a ne kuma yan wancan tafiyar da aka ya zama dole sai an rasa ɗaya, sai shi'anci ya tsira, sai hukuma ta kawar da wancan. In akwai waɗanda suka yi ruwa da tsaki wajen fahimtar da mahukunta cewa tafiyar biyu ce mabambanta ne, wannan mu'assasa ta Rasul Azam ita ce jigo. Ba mu ce mu kaɗai ba ne, amma mu ne na ɗaya da rawanmu ta bayyana, kuma muna gode wa Allah. Ni dai ina shi'uri da cewa ko yau Allah ya ɗauki raina, na gode Allah da Allah ya sa ni na zama juz'in wanda ya hakan. Ba mu gadarwa da 'ya'yanmu fada da hukumomi ba, ta yanda a maimakon a yi fito na fito na hujja da su da abokanan hamayya, sai zama na kawai hukuma ce za a yi amfani da ita ta rusa mu. Yau in za ka yi fada da shi an ci ka fito kai tsaye in ka isa, amma baka isa ka shigar da hukuma ba. Albarkacin ne wannan mu'assasa ta Rasul Azam da aka samu wasu ko sun sani ko ba su sani ba suke fada da ita. Ba mu ce dole sai ka shiga ciki ba, amma ya kamata ka yi mana uzuri ka gane me yasa muka yi abin da muka yi. Yau abubuwan da suke faruwa a Kano bai isa ka gane ba, ya zama ɗan sha ablah in ba san zuciya ba, mabiyi Imamu Ali ya zama gabo, bai gane tasirin abin da wannan tafiya ta yi ba. Idan an kalubalanci malam sarki saboda me? Saboda kamar yadda wasu suka ce ya zama yellow fever, yana ta kafa dalilai, yana ba da hannu ana ta zama shi'a. Ina ga mu ɗan shi'an zalla, da ba dai irin wannan rawar da ta taka ba, kana tsammanin shi za a yaƙa kawai a ƙyale mu? Musamman an samu damuwa, an samu tarihi cewa da shi an cin nan ana mai hukuncin kuɗin goro ne, an tafi da shi an kai shi kwata, ana dab da yanka shi. Allah ta'ala albarkacin jagoranci wannan shugaban namu, wakili na shari'a wanda Allah ya ba mu shi, kusan a Afirka ba mu da kamarsa, sai zama na hassada da kyashi. Kun tsammanin albaita za su ƙyale wa'annan masu da'awar suna shi'a ne kan kalubalantar shi da ƙoƙarin sai an rusa irin gudunmawar da bawan Allah ne yake ba wa aqidarka, wanda yau za ka iya daga hanci, za ka yi alfahari da aqidarka, ka shiga kowane guri a ƙasar nan ba wanda ya isa ya ce maka tak dan kana ɗan shi'a. Albarkacin irin wannan aikin da muka yi, sai a samu ɗan shi'a yana gaba da mu, amma zai mana gasabin haƙƙinmu saboda mun yi wannan, zai ƙoƙarin rusa mu, ya tsammanin da mu yake faɗa. Ba da mu kake faɗa ba. Mu kwana nawa za mu zama ba mana kwana nawa? Mun riga mun karkata daga shekara 40 sulu ake zuwa ƙasa, kuma ya fi gudu. Ka san hawa ya fi tafiya a hankali, amma gangara fa yau ta fi gudu. Dukkan mu mun ba 50 baya, kaga kenan muna gangara 60 au 70. Wallahi ba da mu kake faɗa ba, kuma tarihi sai ya bayyana, sai an tsine. Yau muna nan muna tsine waɗanda suka zalunci Ahlul Baiti a tarihi. To in sun zalunce su a yau ma, wallahi tarihi zai ci gaba da ambatansu. Tun a yau ka zaɓa mun kanka a wani ɓangaren kake. Wannan gaskiyar mai ɗaci, matuƙar ina numfashi ni sai na ci gaba na faɗanta, saboda Allah ya zama shaida cewa mun fita. Saboda haka a nan gurin wannan aƙidan ba ta. Inna salusal hindi, wannan yan uwantakan yan ukun Indiya, wannan imanin bil alihati salasa, imani da iyayen giji uku, Barhama da Fishno da Siga, su wa'annan su ne allolin Indiya da kana tarihan asbaq min at-taslis al-masih, wanda ya girmi lokacin da ake cewa 'yan Kiristoci suke da Trinity. Kenan tun a lokacin za a gane cewa daga nan aka samu. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake faɗin wannan a lokacin da Allah yake magana a suratul Tauba, da ya magana a kansu a aya ta 30, Allah ta'ala yake cewa yudahi'una qawla allazina kafaru min qablu. Wannan kalmar na cewa Annabi Isa dan Allah ne, Ruhul Qudusi da Allah Allah, ya ce maganar da suke faɗa suna kamanceceniya da maganar waɗanda suka kafirce tuntuni. Wannan kalmar tadallu fi hadhihi aya ta zo so biyu ne, wanda Allah ya yi magana da su cewa dallu wa adallu, kenan cewa su sun bata kuma suka batar. Me yasa Allah ta'ala ya jingina musu batan na biyu kashi kashi? Saboda me? Saboda lokacin da suka batar, to kan ka ce bayan ka bata kuma ka sanadiyan batan wani, to ba ƙaramin bala'i ba ne da illa. Yace kalmatu dallu fi hadhihi al-aya marratayn بالنسبة للكفار الذين اقتبس منهم أهل الكتاب الغلو. Allah ya magana da nan ne kafiran da suka sa ahlul kitabu suka ɗauko gullanci. Wala Allah hadha tikrar min babi tawkid, ya ce ta yi maimaicin nan an yi ne dan karfafawa, iz annahum kanu qabla zalika min ad-dalin, saboda dama can wayannan batattu ne, bayan sun bata, sun malamma adallul akharin, lokacin da suka batar da wasu, ba da bid'awahum, lokacin da suke kira, waqa'u fi dalalin akhar, sai suka ƙara aukawa cikin wata batan. Wa man sa'a li tadlil akharin, wanda ya kai kawo ya ƙoƙari dan ya batar da wasu, ya kuna adallu minhum fil waqi, sai zama batan shi ya zama dobul, ya zama dobul. Kai da ka bata kana nan a batacce, to in ka taimaka wa wani ka shigar da shi cikin bata, to kai batan ka yafi na wannan. لأنه يكون قد استهلك قواه لدفع نفسه ودفع الآخرين إلى طريق التعاسة. Sai zama da shi ma ya halaka kansa, ya yi kumaji wajen batar da kansa, to kuma ya ƙoƙarin batar da wasu, ya kai su zuwa ga hanya ta taɓewa. Wali hamli asamil akharina aidan ala kahilihi, kuma ya ɗauki zunuban wasu a kafaɗarsa. Fa hal yartadi mar'u sa'ir an tariqil mustaqim? Shin mutumin da yake kan hanya, ya kama hanya madaidaiciya, zai yarda an yudifa ila asamihi asama ghairihi aidan, ya ƙara akan laifuffukan da ya aikata, ya kuma ɗaura laifin wasu ya ƙara da nashi, in kana da hankali? Wannan ne abin da muke tsoro wasu da yawa. Lokacin da mutum yake faɗa da hakika da gaskiya, yau akwai wasu da suka yi ta faɗa sun san abin da ake faɗa gaskiya ne. Yana cikin abubuwa na fiƙin shari'a cewa idan abubuwan daga baya ka gano cewa ka ɓatar da wasu, to wajibi ne fa ka dawo ka gaya musu gaskiya. Wasu da yawa lokacin da ake kira zuwa ga 'yan uwa su dane su bar abin da ake yi su zo su yi abin da ya dace, sai su dinga zuga su. To bayan ka zuga su ka ɓatar da su, sai daga baya kai ka gane ka bari, to ya zama wajibi akalla ka yanke uzuri wayannan da ka mayar da su suka ci gaba da yin abin da ba daidai ba, ka shiryar da su, ka gaya musu gaskiya. In ba haka ba, ranar lahira dan kana tsammanin ka tsira za su kama wuyanka. To da ku rikici a lahira ba gwanda ku fara tun anan ba, ya kare anan kuma ya wuce. To abin da muke fata kenan, Allah subhanahu wa ta'ala ya ganar da mu. Inna Allah wali tawfiq. اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهله، وتذل بها النفاق وأهله، وتجعلنا فيها من الطاعة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك، وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وصل اللهم على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآله وعجل فرجه.